وآله وأصحابه أجمعين. Amma ba da yanwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da saduwa a daidai wannan lokaci domin ainihin wato a yin ɗan ƙarin bayani dangane da abin da ainihin wato malam ya tattauna akan mumbari. Alhamdulillahi, kudubar mu ta yau malam ya yi bayani ne dangane da ainihin wato sakacinmu, ainihin wato mu musulmai, da ainihin wato sallama wa wannan duniya da binta da nemanta ido rufe, ta yadda hakan ya mantar da mu abubuwan da suke muhimmai ko kuma mu ce wajibai a kanmu, ta yadda da yawa daga cikinmu mun sani wannan ba buƙatar a ce sai an ba da hujja a kansa. Muna fifita da Allah jama'a su rage surutu saboda bidiyo ne nake yi. Abin da yake faruwa, muna fifita ainihin wato wannan duniya akan abin da ainihin wato ya kamata mu fifita na lahira. Malam ya yi bayani akan wata cuta wacce take damun mu a cikin musulmai, wanda da yawa za ka samu ainihin wato suna fama da wannan ainihin wato cuta ta rashin rufin asiri ga ainihin wato 'yan uwanka. Yayin da kaga wani mutum ya aikata wani abu wanda yake ainihin wato mara kyau, ko wani abu ainihin wato na Allah wadai, ko wani abu da zai zamanto cewa shi ba zai so wasu su sani ba, kila kai ma ka tari akai ba da sirrin shi ka sani ba, sai ya zamanto cewa duk hanyar da zaka buga ka tona asirinsa, sai ka bi ka tona asirinsa kan wannan abin da ya aikata. Wannan ba siffa bace ta musulmi, ba siffa bace ta wacce ya zamanto wanda ya zamanto mumini ba. Ko da kuwa menene mutum kaga ya aikata, yana da kyau a ce ainihin wato ka zamanto cewa mai ainihin wato rufawa ainihin wato ‘yan uwanka musulmi bayi asiri. Wannan zai bayi da ainihin wato dalilin da kai ma Allah zai rufa maka asiri. Malam ya kawo ainihin wato misalce misalce da ainihin wato bayanai masu tarin yawa. Ya kawo hadisai na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wanda suke nuna ainihin wato falala da ainihin wato irin ni'imar da Allah subhanahu wa ta'ala zai yi wa wanda yake rufawa ainihin wato mutane asiri yayin da ainihin wato ya ga aibinsu. Na daga ciki za ka ga Allah subhanahu wa ta'ala shi da kansa yana rufawa bayansa asiri a ranar kiyama. Idan mun je a farfajiyar kiyama, malam hadisin da ya fara da shi yake cewa a hadisi ya zo ainihin wato daga Bukhari, annahu sallallahu alaihi wa sallama qala, ya zo daga ainihin wato Bukhari, manzo Allah tsira da amincin Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa yadnu ahadukum min rabbih fa yaqulu a amalta kaza wa kaza. Za a zo da wani mutum a farfajiyar kiyama kenan wajen ubangijin shi, daga shi sai Allah, Allah zai masa hisabi, zai tambaye shi, zai ce masa ka aikata kaza, ka aikata kaza. Fa yaqulu, sai wannan bawan ya ce na'am ya rab, eh lalle ne na aikata ya Ubangiji. Wa yaqulu amalta kaza wa kaza, kuma kai kaza kai kaza. Sai ce eh ya rab, na aikata. Ya amsa, ma'ana ya aikata wannan abun. Summa ya ƙulu, sai Ubangiji sai ya ce na rufa maka asiri a duniya sanda kana aikata ba wanda ya san ka aikata. Zina ce kai, caca ce kai, wani abu ne kai na sabon Ubangiji, Allah ya rufa asiri, babu wanda ya sani wanda ka aikata wannan abun a cikin duniya kenan. Wa ana aghfir la wa ana aghfara halaka lakal yau, a wannan kuma rana ta yau na gafarta maka wannan abin da ka riga ka aikata. To in har Ubangiji da shi ne ya ce kar a yin, amma za a je lahira ya gafarta ya yafe, dan ne wanda kai dama ba kai ne ka sa dokar ka ba, balantana ka ce kai ne wanda ya zamanto cewa kake gadin abin da ake yi. Ba ƙoƙarinka da idan ka ga kuskuren mutum ka gyara masa ba, ƙoƙarinka ka fallasa shi, ƙoƙarinka ka yaɗa shi, ƙoƙarinka ka ainihin wato bayyana rauninsa. Mutum yana da sutura, ma'ana ya zamanto cewa kila wasu mutum suna masa kallon mutumin arziki ne, kaji ya ce Allah sarki ba ku san shi ba ne ba, ai mu muka san wane. Wata riba za ka samu? Wata riba za ka samu? Babu ribar da za ka samu. Don haka Allah sai malai ya kawo mana hadisi ya ce Allah subhanahu wataala ainihin wato Yana suturta bayinsa, laifukan bayinsa a ranar kiyama ma, kuma yana ainihin wato son wanda suke rufawa bayinsa asiri. Ya bayan Allah, ya kamata a ce mu yi ƙoƙari mu zamanto daga cikin waɗanda ainihin wato za su zamanto masu rufawa ainihin wato bayan Allah asiri, ko da a ce sun riga sun ga wani kuskuren su ko wani laifin su wanda ya bayyana gare su, to kada su yi amfani da wannan damar wajen zuban musu da mutuncinsu daga idan mutane. Fa fi sahihahi ma qala sallallahu alaihi wa sallama: wa man satara musliman satarahu Allah yawmal qiyama. Duk wanda ainihin wato ya rufa wa musulmi asiri, to a ranar gobe kiyama kai kuma Allah zai rufa maka asiri. Wane yayi sata, ba a kama shi ba san da ya satar,